Eh, wani ibtila'i ne ya faɗa mu jiya da wajen ƙarfe 2:30 na dare. Barayi suka shigo, suka fasa katangar gidana, suka shigo suka ɗauki iyalina da matata da 'ya'yana guda biyu da kanwar matata. Katanga suka sara, suka fasa katangai, sun kai wajen minti 30 suna sara katanga, sannan suka wuto suka je ƙofar gidana. Shi kuma ƙofar sun wajen minti sun wajen awa ɗaya suna sarata, kuma lokacin duk nake ina ƙoƙari ina contacting mutane. So waɗansu sun fito, waɗansu ba su, wanda suka fito makamansu bai kai na makaman waɗannan ba, tunda sai an yi exchanging fire da su. Amma very unfortunately ba a samu kowa ba. Suka ɗauke su suka tafi saboda suna da yawa, sun fi su 25. Kuma duk Hausawa ne dukansu, ba wani ɗan England da ke lance, Hausa suke magana su.
Daga nan me ya faru bayan an ɗauke su, ya abubuwan ya
Bayan da ya faru, mutane sun fito, mutanen unguwa sun so sun ƙoƙari tsakani ga Allah. Kuma 'yan sanda da soji ma sun ƙoƙari saboda sun bi su cikin daji. Suna ta ƙoƙari har yanzu nan, har yanzu muna sa da suna sa da su. Har under process ɗin ma bin su suka kamo wanda daga cikin su. Yan JTF suka kamo wanda daga cikin su. Suka zo da shi, akwai yarinya ɗaya da suka taida ta cikin ta biyar ɗin. Ƙahunta ba ta iya gudu, suka buge suka bata suka jure ta, wadda ba ta ga ta ma tana ta da karke tana rikita. Za mu san mu kai ta asibiti, amma saboda bugun da suka mata suka je da ita. Don je ta suka ɗauka wanda aka kamo da aka kawo shi, ta nuna shi, ta gane shi ma shi da shi ya kara bugunta ma shi yake bugunta. Ta gane cikin su wanda JTF suka kamo shi suka zo shi. Ba su kira ni ba har yanzu, amma alhamdulillah yanzu nan an kira ni an ce matata ita 'yan sanda sun kwato ta, tana police station yanzu. Tana operation Gidan Kada. Operation Kada tana gidan yanzu. Tana wurin yanzu, zan je in ɗauko ta, an ce tana wurin. Gaskiya hukumomi suna ƙoƙari tsakani ga Allah su kara, ko mu ma mutane ya kamata mu miƙe saboda maganar security ba na gwamnati kaɗai ba ne. Namu ne ga baki ɗayan mu. Ya kamata idan mun ga wani bakon ido ko wanda muke zargi, ya kamata mu maza mu ga mu hukuma. Ba za mun tsaya mun ce sai gwamnati ta mana komai ba, za mu isa mu za mu ci nasara ba.